A masu kallon mu, barkan mu da haka. A hali yanzu muna tare da ɗaya daga cikin waɗannan mutane a masu ɗauke da wannan lalura, wadda ina ganin ma kila shugaba ce daga cikinsu. Za ki gabatar mana da cikakken sunanki da kuma mukaminki a cikin ita wannan ƙungiya.
Sunana Sadiya Mubarak, kuma mukamina a cikin wannan ƙungiya shine ni social welfare ce ta wadda duk an ɗauke da wannan virus mai karya garkuwar jiki. Sannan kuma ni ina ɗaya daga cikin waɗanda har da ba da nan ba har Abuja ina da nawa mukami na daban ne. Saboda me? Saboda duk wanda aka ce yau yana ɗauke da ƙwayar cutar HIV, zaka ga cewa wai kamar rayuwar shi ta zo ƙarshe. Ba rayuwar shi ta zo ƙarshe ba ne, Allah ne ya ba shi wani mataki na canya jarabawa. Kalilan ne zaka gani wanda duk za a gaya musu cewa suna ɗauke da wannan virus ɗin, zaka ga sun yi amanna da ita. To wani jarabawa ta mi inda lahi, inda duk Allah ya so jarabta bawa ne, Allah zai jarabta shi. Ba dan komai ba, saboda ya kwatanta imaninka. Allah ya riga ya sani zaka iya cinyewa ko ba zaka iya cinyewa ba. To ta sanadiyar wannan HIV zaka ga bayi da dama waɗanda Allah bai kaddare su da canya wannan jarabawa ba sun yi ƙasa, wasu kuma zaka ga sun samu ɗaukaka. To gaskiya alhamdulillah, ni ina cikin waɗanda suka samu ɗaukaka sanadiyar mi wannan virus ɗin na HIV.
A kusan shekara da shekaru tunda na fara jin bayanin ki a gidan rediyo, kina fitowa kina bayyana ke kina ɗauke da wannan cuta, kuma kina kira da al'umma duk wanda Allah ya jarabta da ita to ya ƙoƙarin kila hawa kan magani. Yanzu ga an samu ci gaba, har ma za ku fito ku bayyana fuskar ku duniya ta gani domin ƙara ƙarfafar da mutane, wanda kowa ganki zai ga biya zai ce kina ɗauke da wani cuta, musamman irin sunan da aka mata da na ce mata cutar kanjamau, ma'ana duk mai ita zai kanjame ya lalace ya mutu. Mene ne sirrin abun?
Ai wannan kanjamau din an daɗe da gusar da shi, saboda yanzu ma baya cikin kundi wannan cewa kanjamau din, sai dai lalura mai karya garkuwar jiki ko kuma jarabawa mai karya garkuwar jiki.
To ya an kai ku bata karya ta naku ba?
Mu ai ka riga ka imani da me inda la ka san manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ko da ya zo mana da addini bai zo mana da kurma addini ba, wayayyen addini ya zo mana ji. Saboda me? Saboda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana Allah bai saukar da cuta ba a doron ƙasa sai da ya ajiye maganinta. Wani abu, wani ɗaiɗaikun abubuwa ne da wasu suke so su cimma saboda me? A rage al'umman manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuma manzan Allah sallallahu alaihi wasallam zai yi alfahari da mu. Ni nan din da kake gani na ga lokacin da aka ce mun ina da wannan lalura, ina ɗauke da ciki bai kai wata 2 ba, kuma alfarmar Sayyidu Sadati na zo na haife shi lafiya lau, kuma yaron ya rayu. Yanzu haka yaron shekarar shi 15. Ina cikin masu ɗaukan magani. Yau kwana a tashi ɗaiɗai shekara ta 15 ina shan magani.
Kuma yaron na nan lafiya lau?
Kuma yaron na nan lahiyar shi lau. Yara na shida, amma in na faɗa wasu ma in muna wannan ɗin kansala su zaka ji sun ce kina faɗa mana ne dan kin kwanta mana. To kaga sai ka bar mutum da iya abin da yake iya ganin cewa ai wannan abun shine ya ɗauka, ba shi da iya sani ne ya riƙe nashi. Kai kuma ka sa abin da kake yi dan domin Allah, ba za ka yi abin da za ka wai cutar da wani ba ko kuma ka yi abin da za ka faranta ma wani. Gaskiyan magana guda ce.
Kenan in na fahimci ki, yanzu shekara ki 15 da wannan kuma Ko da kin ka kamu da ita kina da aure?
Shekara ta ɗaiɗai shekara 15. Da aure na.
To kuma yanzu ɗayan kina nan lafiya lau?
Rana dukan su lafiya nan suke.
To masha Allah. To shi mijin naki ha?
Mai gida na Allah ya mai cikawa shi kuma.
To shi ma yana ɗauke da ita koko ne?
Shi ba mu sani ba yana da ita ko bai da ita, gaskiya ba mu da yaƙini.
Ok, lokacin ba auna shi koko ya?
Eh.
To yanzu a me?
Lokacin ai kaga ana cikin jahiliya period.
Ok, ya daɗe da rasuwa kenan.
Yanzu ko an waye.
Ya daɗe da rasuwa kenan na.
Eh mana.
To masha Allah, muna godiya. Ko da ke baki muna kira ga al'umma ba, musamman mata yan uwanki waɗanda ɗauke da wannan cuta, kuma su sa abun cikin zuciyarsu har ya zama to illa gare su babba.
Haka ne, ina kiran da zan yi ga yan uwana mata, ni dai yar garin Gusau ce. To kuma ko da nake yar garin Gusau, ba duk area zan shiga ba ba a san da ni ba. Don haka ni ban kyamaci kaina ba, balle wani ya zo ya samu damar zuwa ya Cutar da ni ko kuma ya nuna min kyama. To sai ka fara kyamata kanka da kanka, sannan abu zai zo har wani ya samu kafar da zai zo ya kyamace ka. To HIV ba shine karewar rayuwa ba. Akwai ciwon suga, akwai ciwon hepatitis, akwai ciwon kansa ma gashi, akwai ciwon da an ce maka kana ɗauke da shi, ba kowane abinci zaka ci ba. Saboda me? Saboda shi wannan virus din, kowane irin abinci ne zaka ci ka koshi, muradi dai ka ci ka koshi.
Kenan ku kuna cin komi?
Ba abin da bawa bai ci, komai zaka ci ka, sai wanda baka ra'ayi, amma ba abin da HIV zai hana ka ci. Sannan su al'umma, ina kira gare su, duk wanda aka ce gashi an auna shi, ya yi ƙoƙari ya rinka shan magani. In ka riƙe maganin ka, alfarma sayi da sadatu baka iya ba wani, saboda shi wannan virus ɗin, garkuwan jikin da Allah ya ba dan adam shine wannan virus ka canyewa. Zaka ga mutum ya rame, ya ƙare, ya lalace, har kuraje sun fara bayyana shi, wani har zawo zai fara yi. To sanadiyar mi? Ba ya da wannan immune system na jiki, CD4 muke kiran shi. To ba ya da wannan immune system din na jiki, sun riga sun ƙare. Don shi na zaka ga mutum, zaka ga ko da wani lokaci zaka gane ga yanan ko yana wasa da shan magani ne, to zaka gane shi haka. Amma mace in ta riƙe maganinta, ko mai gidanta, akwai mata biyu, guda tana da shi, guda ba ta da shi, ko nan mijinki sai ya fi natsuwa da ke. In mijinki ad da shi, ke baki da shi, ba za ki so ya rabu da ke ba, kina so ki zauna tare da shi.
Masha Allah, to muna godiya.
Ga Mai Biredi TV, Mai Biredi TV, ga Mai Biredi TV, faɗakar ruwa, nishaɗi, sai Mai Biredi TV.
Gagara gasa online TV, Mai Biredi TV, gidan TV mai faɗakarwa, tare da nishaɗantarwa.